نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau, insha Allahu, za mu yi darasi na nawa ne? 112. Yau za mu yi darasi na 112 insha Allah. Muna cikin abwabul fara'id, wato babubukan gado. Za mu tashi faslun fi zikiri ahli furudi wa usuliha. Wannan fasalin zai mana bayani wajen ambaton ma'abota farali, wato su ne wayanda aka faɗi ga abun da za a ba su idan an zo rabon gado, wato al'ansiba al-muqaddara. Za a ba mutum kashi ɗaya cikin uku, ko kashi ɗaya cikin huɗu, ko rabi, ko ɗaya cikin shida, ko kashi ɗaya cikin takwas, ko makamancin wannan. Wanda ana ce musu ashabul furud, ashabul furud. Wanda ba su ba su ne asabat, wanda suke kwashe dukiya duka ko abun da ya rage su kwashe. Wa usuliha, da kuma bayanin asalinsu, ma'ana nan ba nawa da asa ta ba mu kashi ɗaya cikin biyu, nan ba nawa da asa ta ba mu kashi ɗaya cikin takwas, ko kashi ɗaya cikin wato ainihin shida. Wannan su ake cewa usulul masail. Ashabul furud an ambace su a Qur'ani ne, shi yasa ake ce musu abin nan al-furudul muqaddara fil Qur'ani karim, wato farali wa'inda aka kaddara su a cikin Alqur'ani mai girma, wanda sun kasu wato kashi bakwai, wanda duk za mu yi bayani su. Usul ɗinsu kuma su ne nan da za a sa. Idan an ce rabi za a ba mutum, nawa za a kasa? Sai a ce in kashi ɗaya cikin uku ne, uku za a kasa. In kashi biyu cikin uku, uku za a kasa. Wannan su ake cewa usulul masail. Gano namba nawa da aka sa ya baka rubu'i ko sumuni ko sulusi, wannan ana ce masa ta'silul mas'ala, wato sawa mas'alan tushe, shine nemo namban da za ta iya rabuwa a ba mai kashi ɗaya cikin uku kashi ukunsa, kashi ɗayansa, mai kashi huɗu cikin biyu cikin huɗu kashi ɗayansa. Sai ce summal fara'idul basa'idul uwal sittatun usulu min hafil amal, awwaluha nisfu li khamsatin ju'il abintu wazawju idza lam tantaqi wa libnati ibnin wa li ukhtin la li um wa nisfuhu rubu bihi zawjaini am. Yace summal fara'idu, sannan farillai, wato rabo inda aka kaddara ga abin da za a bawa mai gado. Albasa'id, waɗanda suke ɗaiɗaiku, shine ma'anan albasa'id, wato waɗanda ba masu hauhawa ba, kaman a ce biyu, a ce uku, a ce huɗu, a ce takwas, waɗanda ana ce musu alfara'idu albasa'id, jam'u basi'u. Kishiyarsu shine almurakkabat, wanda suke hauhawa. Wato adadi kala biyu ne, akwai al'adadul mufrad, akwai al'adad al-murakkab. Mufrad din shine basit. Idan ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, ko da da Hausa ne, kaga abun nan ɗaya, kalma ɗaya kake ambata. In ka ce salasa, ka ce arba'a, ka ce khamsa, sitta, kalma ɗaya ne. Kamar in ka ce 11, kaga kalma biyu ne ka hauhawar, shine murakkab kenan. To daga cikin al'usul akwai murakkaba, za mu zo kansu, su ne isna ashar wa arba wa ishirin, 12 da kuma 24. Kaga ka hauhawa, harfa biyu ne suka baka, adadi biyu ne zai baka adadi da kake buƙata. To duk wanda adadi ɗaya ne zai baka adadi da kake buƙata, ana ce masa alfarqul basit, alfara'id al-abunan albasa'id, wato shine mai sauƙi. Daga nan aka samu jahilun murakkabun da jahilun basitu. Jahilun basitu wanda jahilcinsa ƙwaya ɗaya ne. Yaushe aka yaƙi Badar? Ya ce ban sani ba. Kaga jahilcinsa ƙwaya ɗaya ne. Akwai jahilun murakkab, shine jahili mai jahilci biyu.
Yaushe aka yaƙin Badar? Yace a shekara ta 5 bayan hijira. To kaga jahilcinsa biyu ne. Farko bai san da lokacin da aka yaƙin Badar ba, sannan ya jahilci kuma bai sani ba, bai ma san bai sani ba, shi yasa ce a shekara ta 5, don a shekara ta 2 ne. To akwai wanda jahilcinsa hawa ɗaya ne, akwai kuma wanda jahilcinsa hawa biyu ne. Shi ne yake cewa jahilta wala tadri bi annaka jahilun, wa man li bi an tadri bi annaka la tadri, li'anni jahilun basirun wa sahabani jahilun murakkab. To shine ma'anan albasa'id. Al'uwal na farko, shi kuma jam'u awwal ne, wato na farko farko kenan, masu yawa ko. Sai ce sittatun usul, sittatun guda shida ne, sittatun guda shida ne. Yace al-usulu minha fil amal. Al-usulu, usul wato nambobin da ake bayarwa, minha da gare ta, fil amal yana cikin aiki. Wato idan kana neman sulusi, kashi ɗaya cikin uku, za ka sa namba uku, za ka kasa uku ne. To wannan namba uku shine usul. A ce kashi ɗaya za a bawa ne kuma shine faradi, abinda aka kaddara masa. Na fata mun fahimci wannan baitin. Thumma al-fara'idu, sannan farillai, wato rabo da aka kaddara a gado, albasaidu masu kalma ɗaya kamar huɗu, ay rubu'i, sulusi, sumuni. Al'uwal na farko sittatun guda shida ne. Al'usulu minha, usul da gare ta, sittatun guda shida ne, fil amal a wajen aiki. Abin da ya sa ya zama shida, saboda sulusi yana shiga da sulusi da sulusani duk uku da kasa. Ka ga nusufi za ka sa biyu, rubu'i za ka sa huɗu, sumuni za ka sa nawa? Za ka sa abun nan takwas. In ka zo sulusi za ka sa uku ne, in ka zo sulusani ma uku za ka sa, in ka zo sulusi za ka sa shida. Sai ce awwalu hannisfu li khamsatin ju'il albintu wazzawju idza lam yantaqil. Awwalu hannisfu, na farkon shine rabi, ju'il wanda aka sanya shi, li khamsatin ga mutane guda biyar masu gado. Mutum biyar masu gado su suke cin nusufi, shine rabi kenan. A kasa dukiyar rabi a ba su rabi, a ba shi rabi. Shine ya ce albintu, ya tana cin rabin gado, amma da sharaɗin idan babu, in ita kaɗai ne. Wato ya tana cin rabin dukiyan babanta ko mamanta, amma da sharuɗai guda biyu. Sharaɗi na farko, ta zama ita kaɗai ne, ‘ya'ya matan ba su biyu ba ne. Sharaɗi na biyu, ba ɗa namiji. Idan ‘ya'yan matan su biyu ne, za su koma su ne, kashi biyu cikin uku. Idan kuma akwai ɗa namiji, za a haɗa ne ainihin zakari mislu hazzil unthayayn, za ta koma sulusi ne. So da haka za a nin abin nan, namiji zai ninka ta. Wannan ita ce ta farko, ashabul abin nan nisfi kenan. Albintu, ya a nan ana nufin diyar tsotso wanda kai ka haife ta, kai da kare su. Wazzauju, da miji, shi ma yana cin rabi idza lam yantaqil, in bai kaura daga rabin ba ya koma rubu'i, shine kashi ɗaya cikin. Wato shi kuma miji yana cin rabi ne in ba ɗa ba ɗan ɗa, ma adami wujudi far'in waris, ba ɗa ba ɗan ɗa, ba ɗa ba jika kenan, to sai a ba shi rabi. Amma ko akwai uba ko akwai uwa ko akwai ƴan uwa, duk ba za su hana shi cin wato ainihin rabi ba. Shi yasa aka ce idza lam yantaqil, in bai kaura ba, saboda idan akwai ɗa ko ɗan ɗa kuma zai koma kashi ɗaya cikin huɗu. Ina fata na fahimta. To karatun mu na Alhamis wasu suka ce wai sun ji ne kawai, Allah ya ba su lada. To ban san ne ba kuma yadda zai kasance, dan ne din ma ya fi lissafe lissafe, duk da cewa dole wasu bayanan kila zan rage su domin a gane. Yanzu muna bayani akan masu cin rabi a gado. Muka ce ya diyar tsotso, yarka ta cikinka ba jikarka ba, tana cin rabi da sharaɗin ita kaɗai ce, ba ɗa namiji, sannan babu wata ‘ya mace da za su zama su biyu ko su uku ko su 10. Sai miji shi ma yana cin rabi da sharaɗin ba ɗa ba jika, ba ɗa ba ɗan ɗa. Sai ce walimna timnin wali ukhtin lali um wa nisfuhu rubu bihi zawjaini am. Walimna timnin, da kuma diyar ɗa, jika, ‘yar ɗa, ita ma tana cin wato ainihin nusufi, rabi kenan, Da sharaɗin ba ɗa, wato babu ɗiya mace ya tsotso, babu ɗa namiji ɗan tsotso, sannan kuma ita kaɗai ce, babu jika namiji, sannan babu wata jikar mace tare da ita. Wannan sai ta ci nawa? Sai ta ci rabi. Ita kaɗai ce, ba ‘ya'ya sai jikoki, a jikokin kuma ita kaɗai ce ‘yar ɗa. In sun zama biyu, ko da mata ne, za su kaura daga nan su koma su misali. In kuma akwai ɗa namiji, za a haɗe a yi zakari misal unsi, sai a riba uku, namiji ya ɗau kashi biyu, ta ɗau kashi ɗaya. In sun fi haka ma haka za a yi. Mun fahimci wannan? Walibna tibnin, da diyar ɗa. A can ba mun ce diyar ɗiya ba ta gado ko? Jika ta wajen ya mace ba ta gado, ka riƙe wannan. Wali ukhtin, da kuma ƴar uwa, lali um, amma banda wanda ake uwa ɗaya. Wacce ake nufi kenan? Shaƙiƙiya wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya tana cin me? Tana cin nusufi, rabi. Haka nan ‘yar uwa li abiya wanda ake uba ɗaya, ita ma tana cin rabi. Amma shaƙiƙiya tana cin rabi idan babu ɗiya, babu ɗiyar ɗiya, ɗiyar ɗa. Wato ba ya, babu ɗa, ba jika kawai, maza da matansu kawai. Ba ‘ya'ya, ba jikoki, ko guda ɗaya babu. Sannan ba uba, in uba na nan ma shaƙiƙiya ba za ta yi gado. Li'abbiya ma tana ɗaukar nusufi idan babu ɗa, ba ɗan ɗa, kuma babu shaƙiƙi ko shaƙiƙiya. To wannan riƙe su ne suke da aiki. To da aka ce wali ukhtin la li um, ni na akwai wawun, sai ka shafe wawun idan baitin ma ya karye. Ka gane? Walibna tibnin wali ukhtin la li um shine baitin bai zai ka ba wala li um ba, babu wannan wawun. To wayannan guda nawa kenan muka lissafa? Guda biyar. Guda biyar. Farko, ya ta ciki tana cin rabi, saboda Ubangiji ta ce wa in kanar wahidatan fala annisu, in ita kadai ce a ba ta rabi. Sannan sai kuma mai miji yana cin rabi shi ma, saboda Ubangiji ta ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Za a ba ku rabin abin da matan ku suka mutu suka bari in ba su da 'ya'ya su matan. Sun suna da 'ya'ya, ko ba kai kafe su ba, za su hana ka cin wato ainihin rabi. Sai kuma diyar ɗa, wanda ita kuma dalilin ta shine dalili na ita ƴaƴin, saboda da ƴa da jika duk ma'anan su ɗaya, sai dai in akwai ƴa, jikar ba za ta yi gado ba. To sai uwa shakikiya wanda da li'abbiya, wanda ake uwa ɗaya da uba ɗaya, wanda dalilin sai zo a wajen abin da a kalala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. To da haka kalala shine wanda bai da uba, bai da wanda ya rasu, bai da ɗa, bai da baba, to amma ya bar yar uwa, yar uwarsa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to tana da rabi. To haka dukansu ne, babu bambanci. Mun fahimci wannan? Wannan su ne ashabun nisfi kenan. Sannan sai ce wa nisfuhu rubu bihi zawjaini am wa nisfuhu, rabin wato nusfin shine sudu, abin da kenan rubu'i kenan. Wa nisfuhu, rabin rabi, ar-rubu shine rubu. Yanda zaka kasa huɗu, rabin nawa ne? Biyu. To rabin rabin huɗu ba ɗaya, kaga rubu'i kenan, kashi ɗaya cikin huɗu. To am ka nufi azzaujaini, ma'aurata guda biyu, bihi da shi. Shi miji yana gadan kashi ɗaya cikin huɗu idan akwai ɗa ko ɗan ɗa, in akwai ɗa ko jika kenan, ko mace ko namiji. Ita ko mata tana gadan rubu'i idan ba ɗa ba me ba ɗan ɗa. Ita daga kashi ɗaya cikin huɗu take farawa. Ubangiji ta ala ce fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma tarakna. Idan suna da 'ya'ya matan ku, to fa kashi ɗaya cikin huɗu za ku ɗauka, ko 'ya'ya ko jikoki, ko mata ko maza. Sannan su kuma matan, wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Za a ba ku kashi ɗaya cikin huɗu abin da matan ku suka bari idan ba su da 'ya'ya. Idan ba su da 'ya'ya, su matan za a ba su kashi ɗaya cikin huɗu. To shine ma'anan wannan baiti. Kenan rubu'i na mutum biyu ne kawai: miji in akwai ɗa ko jika, mata in ba ɗa ba mai ba jika. Sannan kuma mace ƙwaya ɗaya da mata da yawa duk ɗaya ne.
Idan ɗaya ne, ita kaɗai ne ma za a ba ta kashi ɗaya cikin huɗu in ba ɗa ba ɗan ɗa. In su biyu ne ma haka, in su uku ne haka, in su huɗu ne haka. Su ba rabon su baya ƙaruwa don sun ƙaru. Me yasa? Amma kaga ɗiya mace tana cin rabi, in suka yi biyu sai a ƙara a ce kashi biyu cikin uku. Yar uwa shaƙiƙiya tana cin rabi, in suka yi biyu sai a ƙara a ce kashi ɗaya cikin uku. To amma me yasa matan ba a ƙarawa? Saboda idan aka ƙara za a samu matsala. Yanzu idan aka ce kana da mata huɗu, sai aka ce kowace za a ba ta kashi ɗaya cikin huɗu, to nawa za a kasa dukiyanka? Huɗu. Kowace ta ɗau kashi ɗaya ɗaya, ta ƙare ko ba ta ƙare ba? To ‘'ya'yanka ba, ko jikokinka ko iyayenka, kaga ba su da gado kenan. To shi yasa in ita kaɗai ne ta gada gaba ɗaya, in su biyu ne ma haka. Kamar yadda suke raba mijin a duniya yana raye, to haka in ya mutu ma za su raba dukiyansa, iya kaso ɗaya ne kawai, ba za a ƙara musu ba. Don fahimta? To shi yasa ba a son kishiyan sosai, saboda ko bayan an mutu ma ba su gado. Ko za ki gaji miliyan 4, yanzu miliyan 1 za ki gada, ko gidaje huɗu, yanzu gida ɗaya za ki gada. To da aka ce wa nisfuhu rubu bihi zawjaini am, kalman am ɗin nan ma'anarsa iqsid, ka nufa, daga amma ya ummu ne ko yana nufa. Ibnu Malik ne yake cewa kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa filun thumma harfun lil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun bihal kalamu qad yu'am, qad yu'am ay qad yuqsadu. Saboda haka am ka nufi azzaujaini, ma'aurata guda biyu, miji da mata, bihi da shi rubu'in, shi za ka ba su a bisa sharuɗin da na faɗa. Sai ce wa nisfuhu thumnu, wa nisfuhu thumnu li zawjatin wa fi ta'addudin qismatu hazzai habtu fi. Wa nisfuhu, rabin rubu'i, as-thumnu shine thumuni. Wato idan da zaka kasa takwas, abin nan nusufi shine rabi, kaga huɗu kenan. Rabin nusufi shine rubu'i, kaga in ka kasa huɗu ya zama biyu. To rabin rubu'in kuma nusufin ke, rabin nusufi shine sumuni, ƙwaya ɗaya kenan. To shi sa wannan wato suka ce ɗariƙu tadalli ne, sai ka ce an nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. In kana so ka ciro abu, rabi da rabinsa da rabin rabinsa, rabi biyu ne, daga biyu ake samu. Rabin rabi, rabin rabi kuma shine mai rubu'i, shine ka kasa huɗu ka ɗau kashi ɗaya. Da rabin rabin shine takwas kenan, ka kasa takwas a ɗau kashi ɗaya. Amma in ka ga dama ka ce a sumunu wa dhi'fuhu wa dhi'fu dhi'fihi, sai ka ce sumuni shine kashi ɗaya cikin takwas da ninkinsa shine rubu'i. Kaga in ka sa takwas za ba da kashi ɗaya ne, shine sumuni. Sai ka ce da ninkinsa shine rubu'i, kashi biyu za a bayar. Da ninkin ninkinsa sai ka zama huɗu za a bayar, kaga ya zama rabi kenan. Na fata fahimta. Wannan shine tariqu abin nan, tariqu tarakki kenan. Yace to wa nisfu thumun, rabin sa shine kashi ɗaya cikin takwas, li zawjatin, wannan na mata ne. Idan an samu me? An samu ɗa. Idan akwai ɗa, fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. In kuna da 'ya'ya to za a kasa takwas ne a ba su kashi ɗaya, su mata kenan. Amma in ba ɗa ba ɗan ɗa, sai a ba su kashi ɗaya cikin huɗu. Sai ce wa fi ta'addudin, a wajen ƙididdigan matan, kamar a ce biyu ne ko uku ko huɗu, to qismatu hazzai haktufi, qismatu rabon hazzai ha, rabonta guda biyun nan, ko rubu'i ko sumuni, uktufi, an bibiye shi. Ma'ana in ma sama da ɗaya ne dai, to in rubu'in za a bayar kashi ɗaya cikin huɗu, to haka za a riba musu dukkan su mata, kamar yadda za a ba mace ɗaya. In ma sumuni ne kashi ɗaya cikin takwas, saboda akwai ‘ya'ya ko jikoki, to shi ma za a riba wa matan ne, ko su biyu ko uku ko su huɗu, kamar yadda in ƙwaya ɗaya ne haka za a bata. Shine bayani da na yi ɗazu. Yace wasuluthani hissatun li arba'i banati sulbin wa banati libnin fa'i wal ukhtu la lil ummi fi ta'dadi was sulusu lil jaddi bi rajhin badi. Was suluthani, thuluthani an tafi nau'i na biyu. Thuluthani shine kashi ɗaya, kashi biyu cikin uku. Wannan wancan cika ne, wannan mara. Kaga in ka sa biyu, huɗu, takwas, ya zama cika, kowanne da ɗan uwansa. Na ake samun rabi da kashi ɗaya cikin huɗu da kashi ɗaya cikin takwas. To yanzu kuma mara ne, uku za a saka. Saboda haka wasuluthani Kaga sulusani shine kashi biyu cikin uku. Hissatun, rabo ne, li arba'i, ga mutum huɗu. Mutum huɗu su ake bawa mai kashi ɗaya, kashi biyu cikin uku. Sai ce banatu sulbin, ‘ya'yan tsotso, wa banatubni, wa banatibni, da ‘ya'yan ɗa, jikoki kenan. Fa'i, ka kiyaye wannan. Wato su ne wa'yancan wa'yanda ake bawa rabi, mutum biyar ɗin nan, idan sun ƙididdigu, wato in sun ƙaru suka ya zama sama da ɗaya, amma ka cire miji don ba a maza guda biyu. Ka kenan ‘ya'ya da jikoki da ‘yan uwa shaƙiƙai da ‘yan uwa da abai mata. Saboda haka idan sun kai, idan sun ƙaru ɗaya ko uku ko huɗu, to za a ba su kashi biyu cikin uku. Na fata muna fahimta. Shi ya sake wa sulusani, sulusani kashi biyu cikin uku, hissatun, hissa ne, li arba'in, ga mutum huɗu. Banati sulbin, wato ‘ya'yan tsotso, wa banatibnin, da kuma ‘ya'ya na ɗa, wato su ne jikoki. Fa'i, ka kiyaye wannan. Sai ce wal uktu, da ‘yar uwa shaƙiƙiya wanda ake uwa ɗaya, ko li abiya wanda ake uba ɗaya. Shi yasa ce lalil ummi, banda ‘yar uwa wanda ake uwa ɗaya kawai, ita ba ta wannan babin. To fit ta'adadi, a cikin ƙididdiga, su ma in sun ƙaru sama da guda ɗaya, ‘yan uwa shaƙiƙai biyu ko sama, ‘yan uwa da abai guda biyu ko sama da wannan mata, to su ma suna cin kashi ɗaya cikin uku. Sai ce wa sulusu, sulusi lil jaddi, na kaka ne, bi rashin badi, da rinjaye da ya bayyana masa. Wato a nan kaka ana maganan idan aka haɗa shi tare da ‘yan uwa, ko kuma ya zama akwai ‘ya'ya, ba uba ga kaka, shikenan sai a bashi mai kashi ɗaya cikin shida, tunda baban ma kashi ɗaya cikin shida yake abin nan. Oh, nan me ake muka ce ne? Sulusi ne muke magana ko? To nan sulusi ana kashi ɗaya cikin uku idan akwai ‘yan uwa ne. Idan kaka yan abin nan, kaka ya aka rasu aka bar kaka tare da ɗan uwa shaƙiƙi ko ɗan uwa da abbi, to kusan sa'o'in juna ne. To amma kakan da ya fi ƙarfi, domin shi kaka dai ce ɗan ɗana ne, shi kuma ɗan uwan dai ce ɗan babana ne. Kaga duk baban ne ya haɗa su kenan. Sai dai kaka ɗansa ne, ɗan uwa kuma babansa ne. To idan an zo rabon akwai kala uku ne: ko dai ya karɓi sulusul baƙi, sulusin abin da ya rage, ko kuma ya karɓi wato abin nan, ya karɓi sudusi, sudusi na asalin dukiyan, ko kuma su yi muƙasama su riba tare da ƴan uwa. Wato zai ga me ya fi masa sai ya amfani da shi. Misali yanzu a ce mutum ya rasu ya bar matarsa, ko kuma mace ce ta rasu ta bar miji, sai kuma wato ta bar abin nan, ta bar kaka, uban uba kenan, uban uba. Sannan ta bar ƴan uwanta maza guda huɗu misali, ko ƴan uwanta maza guda biyu, mata guda biyu. Idan an tashi, ita mata tana da rubu'i ne, saboda ba ɗa ba ɗan ɗa, ai miji kai yana da rubu'i, yana da nusufi ne ma, rabi. To yana da rabi, za a kasa su kuma wa'innan suna jiran asibci ne, sai su ɗauka abin da za a ɗauka. To yanzu za a kasa shida ne, miji ya ɗau kashi uku, shine rabi ko? Yanzu kashi nawa zai rage? Kashi uku. To shi kuma kakan nan yana akwai ƴan uwa shaƙiƙai guda nawa? Guda uku, ko mu ce huɗu, guda huɗu. To yanzu idan da su riba wannan abu guda hudun nan, me sunansa? In da su riba kashi uku da ya rage nan, za a riba shi guda biyar kenan hadda shi, tunda su huɗu ne. To in za a riba shi, bare samu kashi ɗaya cikin uku da ya rage nan ba. To in yanzu a nan sai a bashi kashi ɗaya cikin uku da ya rage, shine sulusul baƙi, domin an cire uku a cikin shida, saura nawa? Uku. Miji ya ɗau rabi kenan. To yanzu kashi ukun nan sai a cewa kaka, za ka riba da ƴan uwanka ko kuma za a baka kashi ɗaya cikin abin da ya rage? Kun ga zai ce za a bashi kashi ɗaya cikin abin da ya rage, don ya fi masa. In ya ɗau kashi ɗayansa, guda hudun nan kuma za su raba kashi biyu nan, kaga rabi rabi kenan za su raba. Yanzu shi ya samu ɗaya, su kuma sun samu rabi rabi. To shi yasa ya ce wasulusu, kashi ɗaya cikin uku, Ana nufin as-sulusul baqi, kashi ɗaya da ya rage a cikin uku, lil jaddi, na kaka ne, bi rajhin, da rinjaye, baqi da ya bayyana. Mana in ya rinjayo hakan ya fi masa, to sai a bashi kashi ɗaya cikin uku na wanda ya rage. Amma in bai fi masa ba, ba zai yadda ba. A ce yanzu mutum ya rasu, mace ya ta rasu ta bar babanta, ai kakanta da mijinta da kuma ɗan uwanta guda ɗaya. Yanzu idan an tashi nawa da a sa? Za a sa huɗu ne. A kaddara a sa shidan ma. Miji idan ya ɗau uku, nawa zai rage? Uku. To idan kaka ya ɗau kashi ɗaya, nawa zai rage? Sai ɗan uwan shaƙiƙin sai ya ɗau kashi biyu. Yanzu ya fi kaka ko bai fi ba? To bai zai yadda da wannan ba, bai ɗau sulusul baƙi. To da haka sai a kasa huɗu, zai muƙasama ne a nan. Sai a kasa huɗu, a ba miji kashi biyu, shine rabi, kashi biyu ya rage, kowa ya ɗau guda ɗaya ɗaya. Kaga sun yi daidai wa daida kenan da ainihin ɗan uwan shaƙiƙi. To wannan duka mai rabon gadon ne zai duba me ya fiye wa kaka. In yana so kuma zai iya ɗaukan sudusi na asalin matsalar. Wato idan aka zo aka kasa shida, aka ɗauki kashi ɗaya aka bashi, ya fi masa akan me su riba da ƴan uwan. Misali yanzu a ce ya rasu, mace ne ta rasu ta bar mijinta, sai kuma ta bar ƴan uwanta guda biyar maza. To sannan kuma ga me? Ga kaka. Yanzu in an zo sai a kasa shida, sai a ba miji kashi uku. Yanzu ba saura abin nan, ba saura abin nan, sai a ba miji kashi uku. Shi kuma kaka idan an duba an ce za a bashi sulusul baƙi, kaga a kashi ukun nan zai ɗauki ɗaya. In an ce za a bashi abun nan, za su riba tare, to nan ma zai zama na ba za su riba abun nan, za su kware shi tunda su biyar ne. Yanzu me zai sai ya ɗau sudusi tun asali a kasa shi da ya ba ya ɗau kashi ɗaya. To amma wannan misali da ne, da ya ɗau kashi ɗaya a cikin kashi shidan, da ya ɗau sulusul baƙi duk ɗaya ne, amma a riba daidai ne zai riba kashi ƙwaya uku da mutum biyar, to shine zai zama bai zai masa daidai ba. To bari in ƙara ainihin uwa, sai in ƙara uwa kenan. Yanzu mutum ne rasu ya bar matarsa, mace ta rasu ta bar mijinta da uwarta da kuma kakanta da ƴan uwa guda biyar. Yanzu idan aka zo aka ba wa miji, aka kasa shi da aka ba miji kashi nawa? Kashi uku. Aka ba uwa kashi ɗaya, kashi nawa zai rage? Kashi biyu. To kashi biyun nan a kasa shi uku, a ba wa kaka kashi ɗaya, ko su je su raba tare da mutum biyar aka cancana shi shida, ko kuma ya ɗau ƙwaya ɗaya shine sudusi na asalin, ya ba su guda ɗaya su raba, wanne ya fi masa? Ya ɗau ƙwaya ɗaya sudusi, shine sudusu asalin matsala kenan. Saboda haka in ka zo kai mai rabon gado a nan, za ka ga ka ba shi kashi ɗaya na kashi ɗaya cikin shida na asalin matsalan. Da an raba shi da sai a ce kaka ga naka guda ɗaya, ba ruwansa da ƴan uwan. Eh, sai a ce kai miji ga kashi uku, huɗu kenan, ke uwa ga kashi ɗaya, ya zama nawa? Biyar. Shikenan wayannan sai a ba su kashi ɗaya, sai su je su raba shi. Kaga su kuma ko su biyu ne da ya fi su abun nan, ya fi su samu. To shine abun nan ɗin gadon kaka tare da ƴan uwa. Yana daga cikin rabon gadon da yake da wahala, shine abun nan aljaddu ma al-ikhwa, kaka tare da ƴan uwa. Don Abu Hanifa kan ma ya ce kaka zai kori ƴan uwa ne, shi ya ce shi da uba duk ɗaya ne, don akwai uba ƴan uwa ba sa gado. Amma jumhurul ulama suka ce bai zai kora ba. Abin da yasa uba zai kori ƴan uwa shaƙiƙai ko ne abai, saboda ya fi kusa da mamaci. Shi zai ce ɗana ne, su kuma za su ce ɗan babanmu ne. To ai babanku yana nan, kaga ba dama su shigo. Amma kaka sai dai ya ce ɗan ɗana ne, to ai su ma za su ce ɗan babanmu ne. Kaga duk dai an haɗu akan mutum ɗaya ne, ba wani fifiko da yake da shi. To amma kasancewansa shi ya haifi baban, to sai aka ɗan bashi ƙarfi a wannan wurin, har wani lokacin yana iya fin su gado, amma ba zai ture su daga gado ba. Na fatan muna fahimta. A can baya ban yi misalai da yawa ba, saboda zai nake kaman ko misalan ba a fahimta ne oho. Idan mutum ya mutu ya bar wato ainihin abin nan matarsa, ya bar babansa, ya bar ɗansa namiji da ‘yarsa mace, yanzu ya za ka yi da matsalan? Kaga idan mutum ya mutu ya bar matarsa da akwai ‘ya, kaga za a kasa huɗu ne a bata kashi ɗaya, kaga rubu'i take so, za ka sa huɗu. Sannan ya mutu kuma ya bar baba, shi kuma za a kasa shi da a ba da Kashi ɗaya. Sannan ya bar ɗansa da ‘yarsa, su kuma suna jiran abin da ya rage ne su me su kwasa. Ko da yake in akwai ‘ya da ‘ya kuma an koma kashi ɗaya cikin takwas. Idan mu yi misali da miji, bari mu bar mijin nan, mu kasa kashi takwas. Mata ne, tunda akwai ɗa akwai me, akwai ɗan ɗa. Yanzu idan mace ce za a kasa takwas, tana buƙatar kashi ɗaya. Kaga takwas ne asalin matsalanta. Baba yana buƙatar kashi ɗaya cikin shida, shida ne asalin matsalansa. Su kuma wayannan suna jiran abin da ya rage ya da ɗa su ɗauka. Yanzu idan za ka yi ta'asilin matsalan nan, za ka nemo namban da za ka saka. To dole sai ka duba kashi ɗaya abun nan, shi wannan in an sa takwas ana iya samun kashi ɗaya cikin takwas. Amma wannan idan aka sa shida ba za a samu kashi ɗaya cikin takwas ba, amma za a samu kashi ɗaya cikin shida. To sai ka duba ka gani, za ka ga sun yi tawafuki da nusufi. Wato takwas tana da rabi, shida ma tana da rabi. To idan a ka'ida in an samu tawafuki da nusufi, ga tawafuki a tsakaninsu da nusufi ko da sulusi, za a ɗau wannan juz'in wannan a buga cikin wannan. So da haka sai ka ɗauki uku ka buga cikin takwas. Kaga uku shine rabin shida, sai ka buga sau takwas zai baka nawa? 24, shine jahdakum kenan, jahdakum. Ko kuma ka ɗauki wato huɗu na rabin takwas ɗin nan, sai ka buga ta da me? Sai ka buga ta da shida, zai baka jaudakum, 24 ne shi ma. To kaga idan ka zo 24, za ka ba wa mata kashi uku ne, shine sumuni, kashi ɗaya cikin takwas na 24. Za ka ba wa uwa kuma kashi huɗu, nawa kenan? Ya zama an samu nawa? Ya kai 12? An samu bakwai dai. Kashi uku na mata, kashi huɗu na uwa. Nawa ya rage 24? Saura 17. To yanzu 17 zai riba wa wa'annan ainihin zakari misal zil unsayin, zai riba wa ainihin da ya da mace. Za ka iya riba 17 ya kasu kashi biyu? Ba za ka iya ba. 17 ba za ta kasu kashi biyu. To dole ka duba su ɗin su nawa ne, da ya mace da ɗa namiji, sai ka ɗauke su a matsayin mutum uku. Shi ɗa namiji yana matsayin mutum biyu, ya mace kuma tana matsayin mutum ɗaya. To ukun nan sai ka je ka buge ta da asalin matsala. Saboda haka za ka ce ashirin da abun nan 24n nan sai ka yi ta sau uku. 24 sau uku. Ka fahimta? Domin akwai tabayuni abun nan akwai ta 24 tana da sulusani ne, tana da sulusi afwan. Za a samu tawafuki da nusufi. Saboda haka 24 in ka kasa ta uku, nawa nawa za ta baka? Takwas takwas. Uku kuma in ka kasa ta za ta baka nawa? Ɗaya ɗaya. Saboda haka sai ka buga uku sau takwas. Za ka buga uku sau takwas zai baka nawa? Ok, zai sake baka 24. To saboda haka a nan dole ka buga uku sau 24, zai baka nawa kenan? 72. To 72n nan sumuninsa shine tara za ka ba wa mata. Sannan shudusin kuma 72 shine 12 za ka ba wa wa. 12 in ka haɗa da tara zai baka nawa? 21. Nawa zai rage? Nawa zai rage a cikin 72? Na? 51 ko? 51 za ta rabu uku? Ina ga ba daidai ba ne muka lissa. Ai, eh, za ta rabu ko? Nawa nawa? 17 bakwai ba, shikenan. So da haka 51 17 bakwai, sai ka ba wa ita ɗiyan nan 17, shi kuma namijin ka ba shi 17 sau biyu shine 34. Shikenan ta rabu. Yanzu wannan abun da kai a ƙarshen nan shine abun nan tashihul mas'ala kenan. Ka gyara matsalan kenan. To kaga wannan lissafe lissafen in mun ce za mu yi ta yi shi, ta yin zakila za mu daɗe ba mu gama karatu ba. Saboda haka in ya karye sai ka sake bi, sai ka sake wani lissafi yadda bai zai karye ba zai iya rabuwa. Mun fahimta? Yace wal ummu duna hajibin wal ikhwa laha wa hum fi qasmi zaka uswa. Wal ummu uwa, duna hajibin ba tare da mai tsare ta ba, tana cin mai sulusi, kashi ɗaya cikin uku. Wato ba ɗa ba ɗan ɗa, sannan kuma babu ‘yan uwa da suka ƙididdiga. Idan mutum ya mutu ya bar mamansa Babu ɗa, ba ɗan ɗa, da ɗan uwa guda ɗaya, misali ɗan uwa shaƙiƙi, to za a kasa uku a bata kashi ɗaya, ɗan uwa shaƙiƙin ya ɗau kashi biyu. Mun fahimta? To amma suna ana samun ƙarin ɗan uwa guda ɗaya, to za ta koma sudusi, za a mai da kashi ɗaya, mai da ita kashi ɗaya cikin shida. Wannan ɗan uwan ya rage mata wato ainihin gado. So da haka za mu zo kan wannan. To shine ya ce wal ummu, uwa, duna hajin, ba tare da mai tsare ta ba, wato shine ainihin alfar'ul waris, ɗa ko ɗan ɗa, ko da ya mace ne kuma za ta, in akwai ta, ba za ta ci kashi ɗaya cikin uku ba. Sai ce wal ikhwa laha, da kuma ƴan uwa nata, wato ƴan uwa li ummai kenan. Idan akwai ƴan uwa li ummai suka ƙididdiga suka kai guda biyu, to suna hana ta cin kashi ɗaya cikin uku, sai dai ta ci kashi ɗaya cikin nawa? Cikin wato ainihin shida. Sai ce wa hum, su ƴan uwa wato li'ummai ɗin, fi qasmin, a wajen fi qasmi zaka, wajen rabon wannan rabon, uswa, suna daidai wa daida ne. Su kuma yanzu da zaka zo mutum ya mutu ya bar abin nan mahaifiyarsa da ‘yan uwansa li'ummai, wato wanda ake uwa ɗaya guda biyu, mace da namiji. To idan aka zo za a ba wa ita uwa kashi ɗaya cikin shida, su wayannan za a ba su kashi biyu cikin shida, shine kashi ɗaya cikin uku. To in sun tashi ribawa, ƙwaya ɗaya ɗaya za su riba, mace da namiji duk ɗaya ne, babu bambanci. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce su idan aka abin ya ce fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Kaga idan sun fi haka za su yi tarayya a cikin me? A cikin sulusi, wato daidai wa daida da mazan su da matan su, ƴan uwa da ake uwa ɗaya daidai wa daida suke ribawa. Amma kaga ƴar uwa shaƙiƙi an ta da ɗan uwa shaƙiƙi, to dole za a yi zakari mislu hazil unsayin. Saboda Ubangiji ya ce fa in kana tasnataini falahuma thuluthani mimma tarak. Saboda haka idan aka fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hadhil unsayin. Saboda haka za su namiji zai ninka mace, amma su kuma ƴaƴa ƴan uwa da kuma wanda ake uwa ɗaya daidai wa daida za su riba. Yace sai ce maka wa hum fi qasmi zaka uswa. To anan kafin mu ci gaba, uwa an ce tana cin me? Kashi ɗaya cikin uku idan ba ɗa ba jika, shine adamu far'in waris kenan. Ba ɗa ba jika, ba ƴa ba jika kenan, ko mace ko namiji, ɗan jikan ma ko mace ko namiji, sai in babu za ta ci, dan babu za ta ci sulusi. Sannan kuma ya zama babu ƴan uwa wanda suka ƙididdiga. In dan uwa ɗaya ne bai hana ta ba, in sun yi biyu zai hana ta. To sai aka samu wasu mas'aloli guda biyu wanda ba ɗa ba ɗan ɗa ba ɗan uwa, amma uwa kuma bata ci sulusi ba. Ana ce musu umariyatani, kuma ana ce musu garrawiyatani. Wato shine mutum ya rasu sai ya bar mace ne ta rasu, sai ta bar mijinta da babanta da mahaifiyarta. Miji, uwa, baba. To idan an zo aka bawa, aka kasa shida, sai aka ba miji rabi. To idan aka ba wa uwa kashi biyu, ba shine kashi ɗaya cikin uku ba? To sai aka ba baba kashi ɗaya, ba ya ƙare ba? Kwa nawa zai rage? Ka ba wa miji kashi uku, ka ba wa uwa kashi biyu, ba biyar ba kenan? Shi miji ya ci rabi tunda ba ɗa ba ɗan ɗa, ita kuma ta ci me? Kashi ɗaya cikin uku, tunda ba ɗa ba ɗan ɗa, babu ƴan uwan ma, ballantana a ce sun ƙididdiga. Sai ta ɗau kashi biyu, sai ya zama kashi ɗaya sai aka ba wa baba. To sai aka ce wannan ya saba wa ƙa'idan gado, domin idan ta ci kashi biyu, baba ya ci kashi ɗaya, zama ta ninka baba kenan. A ƙa'idan gado kuma duk inda aka samu mace da namiji, in ba ƴan uwa da umman nan ba, to in dai kansu ɗaya ne, wato darajansu ɗaya na dangantaka, to namiji yana ninka mace. Saboda haka baban ne ya kamata ya ninka maman, ba maman ta ninka shi ba. Ai mace ba ta da buƙatar kuɗi kamar namiji. To da aka zo nan sai lokacin sai na Umar abin ya yi iskali, to sai su Zaid bin Sabit suka shigo. Sai aka ce to shi idan aka zo aka kasa shida, shi miji a bashi kashi uku, sai a ce an sallame shi. Nawa zai rage? Kashi uku. Nawa uwa take buƙata? Kashi ɗaya cikin uku. Sai a ce mata to ga ƙwaya uku ne yanzu dukiya, saboda haka za mu baki kashi ɗaya cikin uku na abin da ya rage. Shi kuma baba sai a bashi kashi biyu. Wannan ita ce ake cewa garrawiya kubura. An yi wa uwar wayo ne. Shi da aka ba wa miji sai aka sallame shi, to yanzu ga kashi uku na, ki ɗau kashi ɗaya, baban sai ya ɗau sauran.
Saboda in daga can asali ta ɗau kashi ɗaya cikin uku, za ta ɗau biyu ne, baban ya rage da guda ɗaya. Za ka ce wannan matsalar ta fita daga magana wannan ƙa'ida na cewa in ba ɗa, ba ɗan ɗa, ba ƴan uwa, mace za abin nan uwa za ta ci kashi ɗaya cikin uku. To sai guda ɗayan kuma shi ma mutum ne ya mutu sai ya bar matarsa, ita ana ce mata suhura. Da ya mutu ya bar matarsa, yanzu za a sa kashi huɗu, tunda ba ɗa ba ɗan ɗa, ya bar matarsa da mama da baba, sai a sa kashi huɗu. Idan aka sa kashi huɗu, sai a bata me? Sai a ba wa uwa kashi nawa? Kashi ɗaya. A mata kai, sorry. In an ba mata kashi ɗaya, sai a ce to an sallame ki, yanzu nawa zai rage? Kashi uku. Sai a ce wa uwar to kashi uku, ga kashi uku nan, sai a ɗauki kashi ɗaya sai a bata. Shikenan sai a ba baba kashi biyu. Kun ga baba ya ninka uwa. To a nan ta'adduban ma alquran sai a dinga cewa abun as-sulusul baqi, amma na farko sudusi aka bata, kashi ɗaya cikin shida aka bata. Amma kuma inda zaka lissafo waɗanda ake bawa kashi ɗaya cikin shida, ba za ka sa ta ba a nan babin, sai dai a babin inda babu ne, ba inda akwai ɗa, ba inda ba ɗa ba. To haka nan a nan kuma inda namiji ya rasu ya bar matarsa, an bata rubu'i ne, kashi ɗaya cikin huɗu ne, amma aka ce mata kashi ɗaya cikin uku, ai bai kai rabonta ba kenan. To amma waɗannan matsalolin a haka suke, na fata mun fahimta. Sai ce wa nisfuhu sudusu li ummin wal abi wa limnati ibnin wa li jaddi nushtubi. Wa nisfuhu, rabin sulusi shine mai sudusi, wato kashi ɗaya cikin shida, rabi ne na kashi ɗaya cikin uku. Don in ka sa shida, in za ka cire kashi ɗaya cikin uku, za ka cire biyu ne. To da aka ce rabinsa kuma kaga ɗaya kenan, shine sudusi. To wannan ana bayarwa li ummin, ga uwa, wa li abin, da kuma me, da kuma baba. So da haka uwa ana ba ta kashi ɗaya cikin shida idan akwai ɗa ko ɗan ɗa, ko kuma akwai ‘yan uwa sama da ɗaya. Wal abi, da kuma uba. Shi kuma uba ana ba shi kashi ɗaya cikin shida in akwai ɗa ko jika, don ko akwai ‘yan uwa za ta bi abun nan, uba zai kore su. In akwai ‘yan uwa, uba zai kore su, baya ainihin ba sa gado. To amma a nan akwai wata matsala ita ma. Yanzu idan mutum ya rasu sai ya bar abun nan, ya bar mahaifiyarsa, ya bar babansa, sai ya bar ‘yan uwansa guda biyu. Kun fahimta? To yanzu idan an zo ba da in an zo za a raba gado, su ‘yan uwan nan ko guda biyu ne, ko uku, ko huɗu, ko maza ko mata, ko shaƙiƙai, ko li abbai ko li ummai, ba za su yi gado ba. Saboda me? Saboda uba yana nan. To amma duk da haka za su hana uwa cin kashi ɗaya cikin uku, sai ta koma kashi ɗaya cikin shida. Idan aka kasa shida, ga ‘yan uwa nan a gefe, ga baba ga uwa, sai a ce uwa an ba ta kashi nawa? Kashi ɗaya. Wa zai kwashe sauran? Baba zai kwashe kashi biyar. Idan ta ce a'a, ai wa'innan ba sa gado, ta yaya za su yi su rage min gado? Sai baban ya ce to ba don ni ba kin isa ki hana su gado ne? Ai don ina nan ne, tun da ba na nan ba za ki hana su gado ba, kuma za su mai da ke su dusin dole kashi ɗaya cikin shida. Saboda haka tun da ina nan ni na hana su gado, ni zan kwashe abin da za su ɗauka. Saboda haka sai baban ya kwashe kashi biyar, ya hana ‘ya'yansa gado, in ya ga dama ya san musu daga baya. To kun ga ko suna gado ko ba sa gado, suna hana ta cin sudusi, ta dawo cikin cin sudusi, shine kashi ɗaya cikin shida. Amma shi uba ɗa da jika ne kawai yake hana shi wato yin asibci, ya mai da shi kashi ɗaya cikin shida. Sai ce walimna timnin, da kuma ɗiyar ɗa, wato ita ce jika, ita ma tana cin kashi ɗaya cikin shida. Amma ita kuma da sharaɗin akwai ɗiya mace ita ƙwaya ɗaya. Idan mutum ya rasu sai ya bar ‘yarsa mace ƙwaya ɗaya, kuma sai ya bar wato jikarsa, ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi. To don an zo ribawa, ɗiya tana cin nusufi ne, ita kuma jika tana cin sudusi, kashi ɗaya cikin shida. Saboda haka za a kasa shida kenan ko? Tun da biyu tana iya shiga cikin shida. To don an kasa shida, sai a bawa ita ɗiya, ‘yarka mace kenan, a bata kashi uku. To sai a ce to ai ɓangaren ‘ya'yan nan inda su biyu ne za su ci kashi biyu cikin uku ne.
Amma wannan tun da Allah ta ce in kana wahidatan falaha nisfu, an ba ta rabi. To ai akwai jika, ita ko sai a ba ta kashi 1 cikin 6 don ta zo ta cika ta ɓangaren kashi 2 cikin 3. Kaga kenan ya zama sun zama an ɗauki huɗu kenan a ɓangaren 'ya'ya. Saboda haka amma diyar za ta ɗau kashi 3, jikar kuma ta ɗauki kashi 1. Nawa zai rage? Sai ya rage saura ƙwaya biyu, ɗan uwa shaƙiƙi sai ya ɗauka, wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Mun fahimci yadda rabon yake? To wannan matsalan ita ne lokacin da aka tambayi Abu Musa al-Ash'ari wannan matsala, mutum ya rasu, abin nan ya rasu ya bar ƴar uwarsa, ya bar abin nan diyarsa da jikansa da ƴar uwarsa. Shi da ya tashi rabon sai ya ce za a ba wa diyar yarsa kenan rabi, sai a ba ƴar uwa shaƙiƙiyan ita ma rabi. Don haka Qur'ani ya faɗa za a ba ta rabi, saboda haka jika ba ta da komai. Yace ka je ka tambayi Abdullahi bin Mas'ud zai baka irin wannan fatawa. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce to ai na baka irin wannan fatawa na bata kenan. Laqad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin, ban zama shiryayye ba. Sai ce amma zan baka fatawa ne irin yadda manzala sa suma yake. Da irin wannan matsalan ta zo masa sallallahu alaihi wasallam, ya ba wa diya rabi, ya kenan ita kaɗai rabi, sai ya ba wa jikar diyar da kashi 1 cikin 6, ya ce takmilata sulusai. Kaga an cika kashi 2 cikin 3, sun ɗauki huɗu, yanzu nawa ya rage? Biyu. To kashi biyu nan sai a bawa yar uwa shaƙiƙiya, in ɗan uwa shaƙiƙi ne ma a bashi. Saboda a nan yar uwa shaƙiƙiya ko da abiya wanda ake uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya za ta yi asibci ne ko da mace ce. Haka nan ma in namiji ne zai asibci sai a bashi sauran. Shi yasa aka bata kashi 2. To kun ga ai ɓangaren ‘ya'ya sun fi ƙarfi akan ɓangaren ‘yan uwa. To ɓangaren ‘ya'yan nan ba su gama cinye rabonsu ba, ya wata ‘yar uwa za ta zo ita ta ci? To shine sai aka ce sai a haɗa mata. Amma da ‘ya'ya biyu mutum ya bari mata, sai ya bar kuma ‘yar uwarsa wanda ake uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, to za a kasa uku ne. Su ‘ya'ya mata guda biyu na ba su kashi 2, sulusani kenan. Kuma ya bar jikarsa, afuwan, jikarsa wanda ɗiyar ɗansa kenan. To don an zo za a kasa uku ne, sai a bawa ‘ya'yansa matan nan guda biyu kashi 2 su riba ɗaya ɗaya. To jikan nan ba za a bata ba, saboda ɓangaren ‘ya'ya matan nan sun cinye rabon su kashi 2 cikin 3. Kashi 1 da ya rage sai a ba ‘yar uwa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda ake uba ɗaya. Amma a can da ta zama ita ɗaya ne ba a gama cinye wannan kason ba, shine aka san mata domin ta cika ta wannan kason. Shikenan Abdullahi bin Mas'ud ya ce haka maza su yi, aka ga Abu Musa al-Ash'ari ya ce to daga yau kar ku sake tambaya na matuƙar wannan babban malamin yana cikin. Sai ce wa li jaddi nushtubi, shi kashi 1 cikin 6 nushtubi an zaɓe shi li jaddin ga kaka. Shi ma kaka yana karɓan kashi 1 cikin 6 in kashi 1 cikin 6 shi ya fi masa ko? Kamar a ce akwai ɗan uwa sun kai suna da yawa, wannan ya ce zai riba da su abin da bai zai samu kashi 1 cikin 6 na asalin dukiya ba. In an ce a bari ya ci sulusul baƙi, sulusin da ya rage nan ma bai samu wannan rabon ba, sai ce tun farko a bashi kashi 1 cikin 6 kawai. Saboda haka idan an bashi ya fita da rabonsa, domin hakan din shine ya fi masa. Sai ce wa jaddatin wa li akhin min ummi washmal li ukhtin jihatan fil hukmi. Wa jaddatin kaka, wa li akhin min ummi, da kuma dan uwa wanda ake uwa ɗaya ko ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya, su ma suna cin nusufi, wato suna cin abin nan sudusi, afuwan, kashi 1 cikin 6. A zamanin sai na Abubakar kaka ta zo ta ce a bata gadon jikanta, uwar uwa ko uwar uba. Sai na Umar, sai na Abubakar yayi nazari, bai samu dalilin da zai sa a ba wa kaka gado ba. Shi kuma gado Allah ya riga ya riba shi da manzo Allah sallallahu alaihi. So da haka sai ya ce mata laysa laki fi kitabillahi shay'un wala a'lamu laki fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an walakin as'alu an-nas. Yace a Qur'ani kan daga Bakara har Nasi ba inda Allah ya ce a baki gado. Kaga Qur'ani kan zaka iya kure shi, ai zaka iya sanin farkonsa da ƙarshen sa. Yace amma a sunnar manzala sallallahu alaihi ban sani ba ko akwai wani hadisi wanda ya buye mini, amma zan tambayi mutane. Da ya tambayi sahabbai sai Mughira bin Shuba ya ce ai ina nan manzala sallallahu ya ba kaka kashi 1 cikin 6. Shikenan sai zartar da shi ya bata kashi 1 cikin 6. Wannan shine hujja. To haka nan yar uwa, dan uwa li ummi ko yar uwa li ummi, ita ma ana bata kashi 1 cikin 6. Amma in sun kai biyu ko uku za su koma kashi biyu cikin, ai kashi 1 cikin 3. Sai ce washmal ka game li uktin ga yar uwa jihatan, Wato wannan ɓangaren fil hukum, a cikin hukunci. Nan kuwa ana nufin yar uwa shaqiqiya da yar uwa li abiya. Wannan kuma, ko kuma yar uwa li abiya, afwan, ana nufin yar uwa li abiya idan akwai yar uwa shaqiqiya. Mutum ya mutu ya bar yar uwarsa shaqiqiya ƙwaya ɗaya da yar uwarsa li abiya da kuma babbansa. Saboda haka idan an zo za a kasa shida, sai a ba yar uwa da ake uwa ɗaya uba ɗaya kashi uku. To yar uwa da ake uba ɗayan sai a ba ta kashi ɗaya, shine sudusi. Saboda ai can ba su cinye kashi biyun su cikin uku ba, rabi suka ci. To sai a ƙara, sai a ba wannan kashi ɗaya cikin shida, sai su haɗa. Idan sun haɗa sun samu sulusani, babban kuma sai a ba shi kwashe wato ainihin kashi biyu. Yasa ce washmal li ukhtin, nan ukhtin li abin ake nufi, wato ma wujudi wato shaqiqati, in akwai shaqiqiya. Sai ce fa in yadhiq anil furud al malu fal awlu idh dhaka lahu isti'malu. Fa in yadhiq al malu, idan dukiyan ta yi kunci, anil furudi, daga ainihin wa'inda aka bawa farali. Wato nan kaman yanzu mun gama da awayancan usul din su da ake ce musu haba da baza. Haba da baza, ha'un gidan biyar ne masu cin nusufi: miji, diya, jika, yar uwa shaƙiƙiya, yar uwa da abiya. Ba'un gida biyu masu cin rubu'i, miji da mata. Sannan sai alif mai cin sumuni, ita ce mata kawai. So ni ba'un din masu cin sulusi, ba gidan biyu. Saboda haka uwa da kuma yan uwa li ummai in sun ƙididdiga. To sai kuma habada, akwai dalin masu cin sulusani, su ne yan uwa shaƙiƙai biyu ko da abai biyu ko ‘ya'ya biyu ko jikoki guda biyu. Sai kuma zayin, su ne waɗannan masu cin sudusi wanda muka lissafa su. Wato akwai uwa, akwai baba, akwai kaka namiji, akwai kaka ta mace, akwai kuma wato abun nan yar uwa abun nan li'abbiya, sannan akwai yar uwa li'ummiya. Saboda haka su bakwai ne wannan: uwa, kaka ta mace, sai jika, diyar diya in akwai diya kenan, sai kuma kaka namiji, sannan sai uba, sai yar uwa li ummiya, sai yar uwa li abiya idan akwai yar uwa shaqiqiya. Saboda haka su ne haba da baza. Ba lokaci. Sai ya ce fa in yadik anil furudil malu, idan dukiyar ta yi kunci, anil furudi, gabarin farali. Wato gashi kowa an faɗi abin da za a bashi, amma an ce za a riba haka dukiyan ba za ta isa ba. To fal aulu, aulu izaka, a yayin lokacin lahusti imadu, yana da aiwatarwa. Abin da ake cewa aulu shine ziyadatun fi sihami wa naqasun fil huzuz. Za a ƙara lambobi ne, amma kuma abin da za a baka bai kai abin da za a baka ba. Kamar ana bin mutum bashi ne 20,000, masu bin sa bashi su 40, sai a ba su nawa? 500 500. Kowa bai samu yadda yake so ba. To wannan shi ma haka ne. Misali sa mutum ya mutu, mace ce ta mutu ta bar mijinta da yan uwa shaƙiƙai guda biyu. Kaga miji yana buƙatar mai rabi, yan uwa shaƙiƙai suna buƙatar sulusani, kashi ɗaya cikin uku. To kaga anan da a sa shida ne. Idan aka sa shida aka ba wa miji uku, shine rabi, nawa zai rage? Uku. Uku nan bai kai kashi ɗaya cikin kashi biyu cikin uku na shida ba, don fudu ake nema. Idan kuma ka ba wannan kashi fudu, shine sulusani, kashi biyu cikin ukun shida, to nan kuma biyu bai kai rabon miji ba wanda za a ba shi kashi uku. To sai ka ƙara nan ba ɗaya. Saboda haka sai ka ce bakwai, sai ka sa bakwai, amma da shida za ka yi lissafi. Ka sa bakwai, amma ka ce to miji kai ga kashi uku cikin shida, ka ga rabi kenan. Ke ko kuma wayannan ga kashi huɗu cikin shida, sulusani kenan. Amma in ka lissafa zai zama maka bakwai. Saboda haka dukiyan asali sai ka kasa ta bakwai, domin kar a kwari wani, sai zama kowa bai samu yadda yake so ba. Wannan shi ake cewa abun nan aulu. To haka nan tana iya zama takwas ma in ka ƙara uwa. An sa kashi shida, miji yana da rabi uku, yan uwa da abbai suna da kashi biyu cikin uku, sannan kuma ga uwa tana da kashi ɗaya cikin shida. Saboda haka in ka ba uwa ɗaya kashi ɗaya, sai wayannan ka ba su kashi huɗu, ya zama biyar. In ka ba wa miji kashi uku, ya zama na kashi takwas. To wannan auren shine yake kiɗi ma wani in ya zo rabon gado, sai ya ga gado ba zai rabu ba, wannan a bashi kaza, wannan a bashi kaza, amma in an zo za a riban sai ya ga abun ya yi short, bai zai bi abun nan ba. To ƙarawa ake, adadin ake ƙarawa. Wannan shi ake cewa wato ainihin al'aulu. To sai ma da ya ce war rubu kasulusi wa kasulusaini ta'dimuhu faridatun mithlaini. War rubu, rubu'i, kashi ɗaya cikin huɗu, Kasulusi, kaman sulusi ne, kashi ɗaya cikin uku. Wa kasulusaini, kaman kashi biyu cikin uku ne, shine sulusani. Ta'dimuhu faridatun, duk wani rabon gado yana rasa shi mislaini, a samu misalin sa guda biyu. Wato ba wani rabon gado a duniya da za a ce maka mutum biyu kowa zai ɗau kashi ɗaya cikin huɗu, babu shi. Don miji ne yake ɗaukan kashi ɗaya cikin huɗu ko mace, to kuma dole sai miji ya rasu kafin mace ta yi gado, sai mace ta rasu kafin miji ya gado. To haka nan shi ma sulusi, shi ma bara a ce guda biyu suna samun wato ainihin abun nan. Wa rubu ka sulusi, shi ma kamar sulusi ne, ba a samun wato sulusi da sulusani su haɗu. Ka sulusi wa ka sulusaini, sulusani da sulusi, ko kuma mu ce rubu'i da sulusi ba sa haɗuwa. Haka nan sulusi da sulusani ba sa haɗuwa. Misali a ce an bar 'ya'ya guda biyu, sai ba wani mai cin sulusi kuma, domin da akwai 'ya'ya guda biyu mata, to ummai ba za su ci me ba, abin da yan uwa ba za su ci gado ba, uwa kuma za ta koma sulusi. Sannan ba za a samu sulusani, wato masu cin sulusani guda biyu ba. Shine a ce abun nan an bar ‘ya'ya guda biyu, an bar shaƙiƙai mata guda biyu, to ai ‘ya'yan nan suna koran shaƙiƙan nan. To shi yasa ce ta'dimuhu faridatun mithlaini, wato farilla tana risa su a same su wato guda biyu. Sai ce wa sumunun birrub'in ghairu multaqi wa ghairu zaka mutlaqan qad yaltaqi. Wa sumunun, sumuni, birrubi da rubu'i su ma ba sa haɗuwa, ghairu multaqi, ba za su haɗu ba. A ce mutum ya rasu kuma a ce wai akwai mai cin kashi ɗaya cikin huɗu, akwai kuma mai cin kashi ɗaya cikin takwas, bai yiwa. Domin in mai cin kashi ɗaya cikin takwas mace ce, to sai kuma waye zai sake ci? Babu, ita kadai. In kuma rubu'i ne, mace ne ko namiji, sai dai ya rasu kafin da yake iya gada. Sai ce wa gairu zaka, wani wannan mutlaƙan saki babu kaidi, kaliyar taki yana haɗuwa. Ana iya samun nusufi da sulusi, kamar a samu miji da uwa, miji ya ɗau rabi, uwa kuma ta ɗau kashi ɗaya cikin uku. Saboda haka ana iya samun wannan da makamancinsa. So sai ce wal aslu bit tarkibi dhifu sitta wa dhifuha la ghairu zainil batta. Wal aslu, asali, bit tarkibi, a wajen wato rabo murakkab, wato wanda ake ninkawa, to dhifu sitta shine a ninka shida, shine ya zama 12. Wato can mun yi alfara'idul basa'id, nan kuma alfara'idul murakkaba kenan, wanda ake hauhawarwa. Asalin shida tana iya komawa nawa? 12. Na yi misalin sada idan an samu mai cin sulusi, aka samu mai cin abin nan, aka samu mai cin sumuni, to kaga takwas da shida, takwas da abin nan, aka samu mai cin sudusi, mai cin rubu'i da mai cin sulusi. Saboda haka ga uwa za ta ci sulusi, sannan ga wannan kuma za ta ci rubu'i. Kaga shida za a buga ta sau nawa? Ai uku za a buga ta sau huɗu, za ta baka 12, domin ba su yi tawafuki ba. Hudu tana da rabi, uku kuma ba ta da rabi. Saboda haka uwa za ta ci sulusi, abin nan mata kuma za ta ci kashi ɗaya cikin huɗu. Saboda haka sai a ce uku sau huɗu zai baka 12, ko kuma huɗu sau uku zai baka 12. Kaga shine wato ninki shida kenan. In an tashi ba da gadon, sai a ba uwa kashi huɗu, shine me? Shine sulusi. Sai a ba wa mata kuma kashi uku, shine rubu'in 12. Abin da ya rage kuma akwai wani dan babba sai a bashi wato ainihin raguwa. Sai ce wa dhi'fuha, da kuma ninkin su, wato shine ashirin da nawa? 24. Shine al'adadul murakkab kenan. 24 shi kuma in an samu takwas ne, in an samu takwas da uku. Saboda haka za a samu abun nan, a ce misali ga mata za ta ci sumuni saboda akwai ‘ya'ya guda biyu. ‘Ya'ya guda biyu za su ci nawa? Sulusani. Kun ga asalin matsalan ‘ya'ya guda biyu uku ne, za a ba su kashi ɗaya cikin uku. Ita kuma asalin matsalan ta takwas ne. To da takwas da uku ta bayuni ne, ba su haɗuwa. Sai ka bugi uku sau takwas, sai baka jahdakun, shine ku 24. In an tashi ‘ya'ya matan nan guda biyu, sai a ba su 16, su riba takwas takwas. Ita kuma mata a bata uku, shine sumuninta. Kaga ya zama 19 kenan. Kashi biyar ɗin kuma akwai wani ɗan uwa ko babba ko ɗan babba, sai a bashi. To kaga wayannan su ne al'abuna alfurudul murakkaba kenan. Saboda haka shi sa asalin matsala ko ya zama biyu, ko ya zama uku, ko ya zama huɗu, ko ya zama shida, ko ya zama takwas, ko ya zama 12, ko ya zama 24.
Babu wani wannan. In dai za ka riba gado, to iya wannan adadin da aka sa ka riba shine asali. In ya karye maka ne ka ga bai zai riba wa wasu ba waɗanda za su yi asirci, to sai ka zo ka yi tashihul matsala. Shi kuma za ka duba su wane ne ake son a riba bai riba musu ba, adadin su nawa ne, sai ka sake bugawa a cikin wannan matsalan, sai ka ninka sau wannan adadin. To in ka zo ka riba, abun da ya rage zai baka riban wa'incan ɗin daidai wa daida. Na fata muna fahimta. To sai ce la ghairu zaini, banda wani wa'innan, albatta yanki. Duk adadin da ba wa'innan ba, to babu adadi murakkab, babu sha kaza ko 20 da kaza. Sai dai a ce akwai kaza, akwai biyu, akwai huɗu, akwai uku, akwai shida, akwai takwas. Amma in dai za ka haɗa biyu, sai dai ka ce 12, 24. Saboda haka bara ka ce 30 da kaza ko 40 da kaza ba. Wannan sai a tashihul matsala, wajen inganta matsala, a nan ake samun wannan. So sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da kuka kaddara ba a ganewa, karatun ma sai wahala ma.